Baba Suda, Sarkin Labari.
Kuna ina iyaye mata, kowacce te ƙoƙari ta kawwame mijinta, gwamnati ta sako mata ‘yan bodin riɗa-riɗa sun shigo gari, kuma gashi duk suna son aure.
Sosai, to waye zai so ya zauna a gida? Ɗanyen makaho ta nuna a hannunsa, kawai in shiga ciki shine.
To yanzu dai tuni ma har an hango su sun fara kwalliya suna zazzagawa ko da wanda zai taya.
Ba ma fa koyaushe nake lulluɓe fuskata ba, matar da take neman miji.
To wai ko ba su taya ba ma, idan dai su har sun ga sun musu, sai su ce mai gida bismillah, suna da ɗan jawabi minti 1.
Ai macen ma da za ta ce tana son miji, wallahi ita ce wannan wacce ta san mutuncinta, ita ce ma take da capacity, saboda me? Ta san wace ce ita.
To sun dai ce ba za su gani su bari ba, duk wacce ta sake da mijinta yanzu za su yi wub da shi su dafa abinsu.
A guje, wallahi sun matallahi ko ni na samu mijin.
Mijin watan?
Me zai hana?
Tabɗijan riɗa-riɗan ‘yan mata ‘yan bodin sun dawo gida suna son aure, sun kuma fara kai hari wajen mazajen wasu matan ƙaƙa ƙara ƙaƙa, za mu ji ya za ta wakana. A wani ɓangaren kuma abin kusa da baki ne na soye-soye, amma kuma sai dai gashi dab da kan kwata.
Ba dai gaba ɗaya aka yake ba, ɗan gaba ne aka yi wani kuma a baya.
To ƙudaje da dangoginsu su gobarar titi a Jos sai kwaso yama yamarsu suke ta yi suna ta ɗawafi akan awara ko balangu ko suyar romo.
Eh, wannan ɗawafin ne yasa bana siya.
To kuna ina ‘yan akwashi sauƙi garau-garau ta sauka gefen hanya.
Gashi kana ganin an zuba mun naci shinkafa da wake da salak.
To ku zo mu ɗunguma zuwa cikin shirin tare da ku gaba ɗaya domin za mu yi warwarar zare da abawa a kan batun. Ita kuwa huɗubar Juma'a ta yau ta yi raddi ne ga masu zuwa wajen bokaye su ringa ƙulle-ƙulle.
Ka bi hanya ta shirka, ai sai mun musu asiri, sai mun magance, sai mun yi kulumboto.
Kai kaji, wai wani ne yake biyan buƙata ba Allah ba. Ku dai kawai, ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo.
Cigar bijimi Shehu Nasiru Shatan.
Kwamitin ƙaddamar da littafin Cigari Bijimi Shehu Nasiru Shatambaya na farin cikin gayyatar al'ummar musulmi zuwa wajen taron ƙaddamar da littafin Cigari Bijimi Shehu Nasiru Shatambaya, littafi mai shafi 333. Za dai a ƙaddamar da littafin ne a ranar Lahadi 26 ga watan Afrilun shekara ta 2026, wanda ya daidai da 8 ga watan Zulƙida na shekara ta 1447 da misalin ƙarfe 10 na safe. Za a gudanar da taron ne a ɗakin taro na Mumbayya da ke Gwammaja. Allah ya ba da ikon zuwa, amin summa amin.
Duka mai naɗa rawani a gidansa ya kwai.
Gida gida APC Abba.
Kai madalla da Allah ya nuna mana wanga lokaci da Malam Garba Yusuf Abubakar zai kaddamar da tsayawa takarar sanatan Kano ta Tsakiya da izinin lillahi wahidul qahharu. A don haka ne babban daraktan yaƙin neman zaɓen ɗan takarar kujerar sanatan Kano ta Tsakiya Malam Garba Yusuf, wato Honorable Muntari Ishak Yakasai, ke kira ga ɗaukacin al'ummar Kano ta Tsakiya domin shaida yadda wannan gagarumin biki zai kasance mai ɗimbin tarihi ga al'ummar Kano ta Tsakiya. Za dai a gudanar da wannan taro ne a ranar Lahadi 27 ga watan Afrilun shekara ta 2026 da misalin ƙarfe 4 na yamma a ofishin ƙungiyoyin da ke goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato Tinubu Support Group, da ke lamba 10 kan titin Audu Bako a ƙwaryar birnin Kanon Dabo. Wannan saƙon goron gayyata ne daga DG Campaign Honorable Muntari Ishak Yakasai.
Nigeria, Kano, Kano Central, wani Garba, wani Abban.
Gida gida APC
Mai ƙwaya ba za ta zama banzo ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin.
Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'atu rahmatullahi mai tagwayen alhairai. Kuma gabanin mu nitsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Mai Martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya nuna damuwarsa kan yadda gwamnatin tarayya ke ci gaba da karɓar bashi duk da cire tallafin man fetur. A nan kuma hukumar kwashe shara ta jihar Kano REMASAB ta horar da mata 160 tare da basu kayan aiki domin sarrafa shara zuwa hanyoyin samun kuɗin shiga a jihar. Ita kuwa hukumar sadarwa ta ƙasar nan NCC ta umarci kamfanonin sadarwa da su baiwa masu amfani da layuka diya ta hanyar basu katin kira wato airtime sakamakon matsalar rashin ingancin sadarwa. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Amina Ahmad Tijjani da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda ake zargin wasu daga cikin jami'an lafiya da cin zarafin mutane idan sun je asibiti, musamman ma na gwamnati.
Bari mu fara da ra'ayin Shu'aibu Shehu. Abin ba a cewa komai, ni hakan ta taɓa faruwa da wani kawuna, ƙarshe sai rasa ransa yayi, ina ji ina gani. Maryam Ibrahim ita ma ajiyar zuciya ta ce, Allah ya ji kan yaro na. Eh gaskiya Baba Suda, hakan na faruwa, sai dai Allah ya kawo mana mafita. Sako daga Ummu Zainab. Maryam Aliyu Sani ko cewa tai, wallahi kuwa Baba Suda, wasu ba sa kyautawa. Salisu ya kasai kuwa cewa yake, asibitocin mu fa yanzu dole sai kana da kuɗi, don wallahi in dai ba za ka saki kuɗi ba, to kana ji kana gani za ka rasa mara lafiyanka. Mu karkare da saƙon Umaru Bala inda yake cewa wallahi Baba Suda sai da na kusa fullawa wata ma'aikaciya mari, Allah ya sa mu dace.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda mata 'yan bodin da gwamnatin Kano ta ba wa hutun makaranta wasunsu duk suka dawo gida da burin samun mijin da za su aura. Ko dai ba a yi auren a yanzu ba, idan sun gama makarantar a ɗaura, idan kuma ya yarda sai su ɗora karatun suna gidansa, tun da dai sun gano cewa mijin aure wuya yake yi yanzu. Don haka su ma gwara su fara nema tun yanzu, su yi riƙo su dafa abunsu. Shi ya sa ma suka aika da saƙo irin na gargaɗi ga iyaye matan, har ma suke ta shela, kuna ina iyaye mata, kowacce ta ƙoƙari ta kawwame mijinta, gwamnati ta sako siri ɗari ɗa sun shigo gari. Kuma har sun fara kwalliya suna zazzagawa, ko da wanda zai taya, kai idan ma bai taya ba in su sun gani suna so sai su ce mai gida bismillah, suna da ɗan jawabi minti ɗaya.
Ai idan kika ji mace tana wai zubar da mutunci ne, wai in ce ina son wani, a'a, ai macen ma da za ta ce tana son miji, wallahi ita ce wannan wacce ta san mutuncin ta, ita ce ma take da capacity, saboda me? Ta san wace ce ita. Wallahi summa tallahi ko ni na samu mijin da yake da ilimin addini, ilimin boko da abin yi nitsatse, a guje.
Mijin watan?
A guje. Me zai hana?
Ashe dai da gaske kuna son auren?
Sosai. To waye zai so ya zauna a gida? Ba ma fa koyaushe nake lulluɓe fuskata ba. Matar da take neman miji, Allah ya kama ta nagari, sai ta sa fuskata. Wani ina son ki ma zai yi shayin yi miki magana. Ai yanzu akwai wanda suka gama makarantar da dama, takardun su suna nan a aji ba auren. To takardar zan zauna in ta kallo? Ina gidan mijin, in ma mijin ma ina da abin da zai bani na yi, ni ma ina kasuwanci na, takardun nan Allah ya amfana.
Idan kamu ne fa irin a ce an kama an daidaita a koma makarantar an gama aya auren.
Kai, in dai shiga daga ciki yafi.
Kawai?
Eh.
To ko dai tsoron kar sabgar ta lalace ne.
Ɗinyen makaho ta nuna a hannunsa, kawai in shiga ciki shine.
To sun dai ce ba za su gani su bari ba, duk wacce ta sake da mijinta yanzu za su yi wub da shi su dafa abinsu.
Idan kika saki mijinki kika yi masa laku-laku, to tabbas kina ruwa, domin ku tabbas za mu dafe.
Za ku dafe?
A guje ma kuwa.
Zan je in ce mishi ina son shi mana, sai dai ban gani ba.
Ko da mijin watan ne?
Mijinmu dai yanzu ka, ai dai na gani na so ai mijinmu ne.
Tun yanzu ya ma tashi daga.
In dai na ga ina so to mijinmu ne.
Tabɗijan riɗa-riɗan mata 'yan bodin sun dawo gida suna son aure, sun kuma fara kai hari wajen mazajen wasu matan ƙaƙa ƙara ƙaƙa.
Ka ga kana hucewa kawai budurwa ta kura maka ido, kai ka san aure take so, domin kunyata ba za ta iya fitowa ta yi maka magana ba. Ba matan da suke da biyayya da riƙe aure da sanin mutuncin miji da ba ta son yawo irin yar bodin. Duk yadda ta yi bodin ta iya girki, duk yadda ta yi bodin ta iya tsafta, duk yadda ta yi bodin tana da discipline.
Yanzu dai kun gano alfanun 'yan bodin.
Akwai alfanu ga yan bodin, shi yasa ni ma Allah ya bani kuɗin aure yan bodin. Samu wata yan bodin din, wata durgujejiya nan aure.
Ita ta gidan fa?
Ita ta gida sai in bata haƙuri, sai dan mata toshiyar baki da 50,000.
To shi ma dai wani ya ce idansa idan 'yan bodin ɗin to ba zai sake ba.
A ƙwarai kuwa, ka samu sabuwa fil, Alhaji.
Yar bodin ɗin?
Eh, ɗanya ba.
To ita ta gidan fa?
A wacce ai gwaggwa ce, famanan sin ne wannan da ita ai. Yawwa, sai kuma ka samu abokiyar ƙarisawa yar bodin.
To me yasa kuke son 'yan bodin ɗin nan ne?
A'a, yara ne ɗanyu masu kyau.
Kuma kuna ganin suna wanka?
Ƙwarai kuwa, wanka kai.
An ce ba sun fara zaga gari suna ta flashin.
Iya, to me zai hana? Yanzu maza wuya suke yi. Idan kana da abin yi, wofi yanzu in ka je yarinya za ta yi wof da kai.
To ko kai ka gano wata 'yan bodin ɗin?
A ƙwarai da gaske kuwa.
To yanzu ya za a yi?
A ina nan akan bakata.
Ba fashin?
A'a, to me addinin zan fasa?
Gwaggwafa tana ji a gida.
A'a, to kuma ya za ta yi? Ai ba mai alkawari da ita cewar dama ita kaɗai ba ne.
To shi kuwa wani ya ce ya rintsa idonsa amma bai ji daɗi a makanta ba, don ya auri ta bodin ɗin har ma da jami'a, amma ta gwara shi. Don haka wai shi da ‘yar bodin a kai ta kasuwa baya so.
Matata ta yi digiri Islamic English, amma ta gwara ni.
Kamar yaya?
Gwarawa dai da ka sani da mace za ta yi wa mijinta.
To ko ba ta yi bodin ɗin ba ne?
Ta yi, an ce maka ta yi digiri, kaga dai ƙarshe kenan, kuma ma'aikaciya ce.
To iyaye matan dai wata ta ce ita addu'a ma take ta yi Allah ya haɗa nata mai gidan da ‘yar bodin ɗin ma. Ya ƙaro guda biyu, tun da dai yanzu su biyu ne sai su koma guda huɗu, shi kenan ya rufe ƙofa, amma fa sai dai an shiga shakku a zancen nata, ko dai duk a cikin kishi ne.
Idan ya ebo 'yan sha hudun nan ya cike ƙofa, idan Allah ya ƙara mai arziki ya nemo kwarkwara.
A wannan yanayin kina magana ya ɗebo yara 'yan shawar huɗu guda biyu ku zama ku huɗu, anya ku ba turin je ka mutu kike masa ba?
Wallahi ba turin je ka mutu. Ai idan na mai gidana turin je ka mutu, kaina na yiwa.
Zakaran da Allah ya nufa da cara, ai ko ana muzuru ana shawo sai ya kai. Namiji ai mijin mace huɗu ne. Kai ma ka haifa, in ka hana a auro to kai kuma ya za ka yi da naka matan?
To wata dai ta ce duk wacce take addu'ar mazajen auren su ƙaro ‘yan bodin ɗin to ta gani a tata ƙwaryar, ita dai banda ita ta kawwame mijinta.
Ai sai dai in ce wannan yara ba su kyauta ba, ba su fito a sa'a ba, domin mazajen mu duk sun fi ƙarfin su. Mu mun riga mun tara gaba mun tara baya. Duk wacce take shirin shigowa gidana to ta ɗamra ɗamara, domin gidana makabarta ce.
To labarin dai shine jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Mu fara da ra'ayin Abdullahi Wali Zawaciki, da dariya ya fara sannan ya ce babbar magana ai Baba Suda gaskiya ne, wannan halin da ake ciki yanzu ya kamata kowace mace ta riƙe mijinta da kyau, Allah dai ya sa sun ji. Aisha Muhammad Sa'id ta ce to Allah ya kyauta, daman ni na san mijina ai mijin mace huɗu ne. To Aisha ta nema kanta salama. Abdul Sani Rabi'u ya ce Allah sarki, ai kuwa ban ga laifinsu ba, maganin mai sakaci kenan. Khadija Hudu ta shigo da cewar wasu mazan ba, amma wanda suke fama da haya da abinci ina za su saka su. Injiniya Sadi Salisu ya ce kuma a shirye muke mu ƙara Baba Suda, don haka a ba mu kulawa ko kuma a yi kishiya. Abdulaziz Adam Fage, da ra'ayinka za mu dakata, inda ka ce ai kuwa na ga wata yarinya tana kallo na, ni kuma a zuciyata na ce cap, yarinya kenan. To Abdulaziz, gwadawa za ka yi ko Allah ya sa a dace.
To madalla, an gaida Abdulkadir, kuma kafin mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla, za mu fara zuwa masallacin Juma'a Mu karɓo huɗubar ta Juma'a daga bakin na'ibin limamin masallacin Juma'a na marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada, wato Malam Dakta Gwani Fasihu Muhammad Ɗan Birni. Inda huɗubar a yau te raddi ga masu zuwa wajen bokaye suna ta ƙulle-ƙulle, wai wani ne yake biyan buƙata ba Allah ba, kai kaji.
Baka kama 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 ba, baka bi hanya ta shirka, baka bi hanya wacce take ta tsafi da waye ba, ai sai mun musu asiri, sai mun magance, sai mun yi kulumboto. A'a, sai kai imani da Allah, Allah shine mai yi, sai kai ƙoƙari kai istighatha, ka nemi agajin Allah. Akwai waɗanda suna neman agajin wasu a duniya, wanda in an je ranar lahira kaga ba su samu agajin Allah ba. Shine Allah ya ce wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwil wujuh. In sun nemi agaji su yan wuta sun ji kishi sun rasa yadda za su yi, ana ba su tafashashen ruwa, sirka mai ruwan kurji wanda shi yana zagonye fuska, sannan in ka sha a ciki saboda zafinsa kuma yana daddatsa kayan ciki, tunda ba agajin Allah suka nema a duniya ba, wanda sun yi shirka, sun yi abin da bai dace ba, sun nemi wasu mutane suna ganin su ne kaɗai mafita a rayuwarsu. To kaga a ranar lahira sun shiga uku.
To Allah Ubangiji ya sa masu yi sun faɗaka. Za mu je wajen manaja Muhammad Umar Sharaɗa mu karɓo saƙon talla.
Miji baya cika miji yayin karin kumallo sai da burodin Mijin Yawa. A duk lokacin da nake shan shayi, sai na cika bakina da burodin Mijin Yawa. Ga daɗi, ga laushi, ga garɗi, ga arha, ga tsafta, ga girma, ga nauyi, ga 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 Mijin Yawa Bakery. Ohoho, daɗi kan daɗi. Burodi ne da ake rububinsa saboda daɗin da yake da shi yayin da kake taunawa, sai dai ka ji libis a baki. To mai kuke jira? Maciya burodi, ku hanzarta dukkanin shaguna ko wajen masu sayar da shayi domin kuma ku yi habzi da naku burodin na Mijin Yawa daidai da kuɗin ku. Mijin Yawa Bakery, kamfanin muna nan a Sharaɗa Phase 2 Rinji a ƙaramar hukumar Gwale.
Ko a sabon reshen mu na Beci Bypass gidan Kawo daura da Dangote Cement Depot.
Ko ku kirawo 08168560233 ko 08034213149 don siyan ɗaiɗai ko sari. Miji baya cika miji sai da burodin Mijin Yawa.
Mijin Yawa birin zaɓin al'umma.
Baban Rahama, ya na ga kana tauna kana lumshe ido?
To ya ba zan lumshe ido ba? Wa ya kawo miki wannan shinkafa 'yar ƙasar waje mai ɗan karan daɗi, ga garɗi, ga tafara tas kamar takarda, ga tsayi kamar basmati?
Baban Rahama kenan, kai dai baka rabo da santi. Bar dai na kawo maka filo ko kayi waigi.
Yanzu dai ki aje maganar wasa.
Shinkafar nan ce dai da ka kawo, wato Rana Rice.
Wai kina nufin shinkafar Rana Rice dai da na kawo jiya?
Ƙwarai, Rana Rice, domin ni kaina ban taɓa dafa shinkafa mai kyawu da inganci irin Rana Rice ba. Ga ta bata caɓewa, ga garɗi da kyawun gani kamar daga ƙasar Larabawa.
Maganar sauƙin farashi kuwa sai ka je siya. Ana iya samun shinkafar Rana Rice a gurin manyan dilolinmu na kasuwar Singa, Alhaji Ali Balarabe, Alhaji Hamisu Rabi'u, Alhaji Adamu Ɗan Gongola.
Ko a manyan shaguna irin su Sahabco, Sahad Store, Sufi Mart.
Ko a garzayo kamfanin AA Rana Rice Mill da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jihar Kano.
Ko a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka: 08161121632 ko 08087878861. Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Kuma zo ga shinkafa, wanda ke son shinkafa ya taka rawa don shinkafa.
Shin kana neman ingantaccen garin tuwo da tsaki mai tsafta, mai ɗanɗano kuma mai gina jiki? To ga mafita. AY Mai Tama Food Nigeria Limited suna nan tare da kai. A nan ne ake samar da garin tuwo da tsaki mai inganci wanda ya dace da kowane gida da kowane lokaci. Garin tuwo da tsaki AY Mai Tama Food Nigeria Limited fari ne tas, ga laushi, ga daɗi, ga arha, ga tsafta. Akwai 1 kg, 5 kg, 10 kg, 25 kg da kuma 50 kg, duka masu rahusa rigiji gabji. Idan kana neman garin tuwo da tsaki, AY Mai Tama Food Nigeria Limited suna nan a Gadama Rinjin Wanzamai, Filoti mai lamba 180. Haka kuma ana samun garin tuwo na AY Mai Tama a Hamdala Supermarket, shago mai kallon gidan man ɗan Marna, Sharaɗa Phase 3 a jihar Kano, ko Murtala Muhammad Way gidan Gashash, rumfa mai lamba A5 wurin Malam Usaini na Alhaji Nasir Mai Siga, ko Umar Mega na Alhaji Nasir Mai Siga, ko kuma a dukkanin shagunan sayar da kayan abinci na siyan ɗaiɗai ko sari. Ba nan kaɗai AY Mai Tama Food.
Nigeria Limited suka tsaya ba, domin kuwa AY Mai Tama suna yin biredi mai suna AY Mai Tama Special Bread, mai laushi, mai daɗi kuma mai daɗin ɗanɗano, gashi kuma mai auki. Ana samun biredin AY Mai Tama Special Bread a ɗan Maliki daura da gidan man Challawa. Domin ƙarin bayani ko oda a kirawo 08030589860. AY Mai Tama Food Nigeria Limited, inganci, tsafta da amincewa.
Marabanmu. To a nan kuma abun kusa da baki ne na soye-soye, amma kuma sai gashi dab da kwatama, ƙudaje da dangoginsu su gobarar titi a Jos. Sai kwaso yama-yamarsu kawai suke ta yi suna ta ɗawafi a kan awara ko balangu ko suyar romo da dai dangoginsu.
Eh to ai wannan din ne yasa, saboda baka san me zai je ya zo ba.
Ɗawafi fa aka ce.
Eh, so nan ɗawafin ne yasa bana siya.
Sa yi ɗawafi kuma a ƙi siya?
Eh to ai ɗawafin ba na alkhairi bane shi yasa. Ni awara ma duk duniya mace ɗaya nake siyan awara ta gaskiya. Ita kuma a gida take, wata mace ce a gida take, in ba ita ba bana siyan awara ko ina.
Akwai faɗan balangu zuwa soye mai romo.
Eh, idan wurin akwai tsafta ina siya, amma ni soye mai romo bana siya.
A bana siya gaskiya. Ban cika siya ba, amma bai kamata ba hakan.
To kuna ina ‘yan akwashi sauƙi garau-garau ta sauka gefen hanya.
Gashi kana ganin an zuba mun naci shinkafa da wake da salak, alhamdulillah gashi na ci, kuma Allah da an jima isan kuma ci mun wa Allah godiya, Allah ya ba mu lafiya. Za ka ga mutum ma a gefen waje inda ba shi da kyau, amma Allah ya ba shi lafiya, kariya ce ta Allah wannan. Za ga wani kuma daga ya zo abin da wannan zai ɗan shaka ko kaga ya samu matsala. To mu alhamdulillah kowa da irin yanayin jikinsa.
To ko su kuma masu siyar da irin waɗannan abubuwan a dab da kwatocin me za su ce a kai?
Ba dai gaba ɗaya aka yake ba, ɗan gaba ne a kai, wani kuma a baya.
Shi me?
Shi bencin.
A kan me?
A kan kwata, rabin a kan magudanar ruwa, rabi ba a kai ba. Mu kamar ran sanitation za a fito a gyara kwata, a share, a share share, a goge goge, tsaf tsaf.
Eh gaskiya magudanar ruwa muna sa katako mu rurrufe, kuma muna yawan yashewa insha Allah.
Don an sa katakon akai ake ɗora abin ne?
A katako kawai ne da ake rufewa, saboda kwata ba a ganin ruwan kwatar da sauransu. Saboda wanda ke zuwa sayan nama ba zai ga wannan dattin kwatar ba.
To su kuma masana a ɓangaren fa, ga malami a kwalejin kimiyya da tsaftar muhalli ta lafiya, School of Hygiene, ɓangaren cututtuka masu yaɗuwa, Sanitariyan Salisu Abubakar.
Yana da problem game da harkar lafiya, musamman idan wurin da ake soyawar zaka ga ya fi shafar bakin kwata. So ko da dai an rufe kuma zaka ga yawanci yadda ake fi sana'an nan bakin hanya ne da ba tsafta, ga kwata a buɗe da sauransu. Duk mutumin da ya fiye cin irin waɗannan karikitan wanda ya tabbatar an yi su inda bai dace ba, zai riƙa fama da irin ciwon ciki, daga ƙarshe riƙa sa shi yana ɗan yin gudawa. Tun yana abu kaɗan sai ga ya dawo mai yawa, sai ya developing ka samu amai da gudawa kenan.
To Allah Ubangiji ya kiyaye, kuma mu ma sai mu kiyaye. Za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntar a wannan makon, akwai batun da maniyyata aikin hajjin bana na shekarar 2026 suka fara sauka a ƙasar Saudiya domin tunkarar aikin hajjin banan. Daga cikin ƙasashen da suka fara zuwa faɗin duniya akwai ƙasar Pakistan da kuma ƙasar Indiya da dai sauransu. Sai dai ana sa ran ranar 3 ga watan Mayu maniyyata daga ƙasar nan za su fara tashi domin gudanar da aikin hajjin shekarar 2026, inda al'umma ke bayyana ra'ayinsu da cewar maniyyatan da za su gudanar da aikin hajjin bana Allah ya sa yi karɓaɓɓiya. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar inda rai da rabo muna nan muna saka rai. Su kuwa wasu bayyana ra'ayinsu suke da cewar ai da yanda za mu yi ko a iska ma sai mun je. Labarin mu da ke biye masa baya kuwa shine labarin da matar shugaban ƙasa Bola Tinubu ta kawo ziyara nan jihar Kano. Sai dai fa ziyarar nata ya kawo cece-kuce a shafukan sada zumuntar, inda take cewa nan jihar Kano gidanta ne, domin kuwa nan ta yi gudanar da NYSC, inda mutane ke cewar iya zaman NYSC ya ba shi ne yake nuna mutum ɗan gari ba ne. Sai kuma wasu da ke cewar to idan tana son Kano ta tattaro kayanta da ita da mai gidanta su dawo jihar mana. Rayuwar wasu kuwa cewa suke ai ko me za ta ce fa falle ɗayan nan dai ita ce. Su kuwa wasu cewa suke a gama buga siyasar, Allah ne kaɗai ya san wanda zai lashe zaɓe. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Husna Suleiman Ɗanladin ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.